Nata jawabin, shugabar ɓangaren na kimiyya, Malama Bilkisu Shu'aibu Adam, ta bayyana yadda waɗannan ɗalibai suka nuna bajinta.
So a wannan abubuwa muna koya musu su san ma meye shi kanshi ƙasusuwan cikin ɗan adam da Allah ya halicce su guda nawa ne da kuma amfanin kowanne. Sannan mun musu gwaje-gwaje akan abubuwan marmari, kayan marmari, sannan kuma da mahimmancin cewa ana samun matsatsalu na rashin lafiya, wani to har ya gama bai san cutar da take damun shi ba. So mun koya musu yadda ake jini, mutum ma zai san ga kalar jinin shi.
Guda daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma malami mai bada gudunmawa a makarantar, Dr. Awwal Shu'aibu, ya tabbatar da hazaƙar ɗaliban da kuma yadda aka ƙirƙiri wannan taro.
Eh to, alhamdulillah, gaskiya yaran nan sun ban mamaki da abubuwan da muka koya musu. Muna kira ga iyayen yara su tallafawa 'ya'yansu domin ƙara ba su dukkan gudunmawa da abubuwa da suke buƙata domin samun ilimi na gari domin ci gaban al'umma gaba ɗaya.
Da yake abin ya shafi ilimi ne kai tsaye, manyan unguwar irin su Alhaji Lawan Halilu Maji Daɗin Gwagwarwa, har ma da sanya hannun ƙungiyar ɗaliban unguwar ta Tudun Murtala ƙarƙashin jagorancin Kwamar Suleiman Abdullahi Umar, na son barka da kuma yaba wa ƙoƙarin ɗaliban na sakandaren 'yan mata da ke unguwar Tudun Murtala. Mustapha Abubakar Samamiya a labaran Garanti.
To madalla, an gaida Mustapha Abubakar Samamiya da wannan rahoto. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa mutane takwas ne suka rasa rayukansu, sannan 26 suka ji raunuka a harin da 'yan wato ta'adda suka kai wa jirgin ƙasa ƙirar AK9 a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Sanarwar da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na Kaduna, Samuel Aruwan, ya fitar ta ce hukumomin tsaro wato su suka ba da ƙididdigar ga gwamnatin jihar Kaduna. Ya ce gwamnatin jihar ta Kaduna ta samu cikakken kundin sunayen fasinjojin da ke kan jirgin daga wajen hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta ƙasa wato NRC. Ya ce a kundin da gwamnati ta samu an nuna cewa fasinjoji 398 ne suka yi wato suka sayi tikiti, amma 362 aka tantance su akan jirgin, inda ya ƙara da cewa kundin sunayen fasinjoji bai hada da na ma'aikatan jirgi da jami'an tsaron jirgin ba. Ya ce ana ci gaba da bincike domin gano sauran fasinjojin da suka hau jirgin, amma ba a samu bayaninsu ba. An kama wani ɗan Najeriya da ke cikin jerin sunayen hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka, Emmanuel Chidiebere, a garin Olu na jihar Imo. Rundunar EFCC ta shiyar Enugu ta wato ta hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta kama shi, a cewar wata sanarwa. A cewar mai magana da yawun hukumar ta EFCC, Wilson Uwujaren, hukumar ta FBI na neman ɗan Najeriya da laifin haɗa baki da zamba da kuma karkatar da kuɗaɗe. Sanarwar ta ƙara da cewa EFCC ta kama wanda ake zargi a cikin jerin sunayen FBI da ake nema ruwa a jallo a jihar Enugu. Hukumar ta EFCC ta shiyar Enugu ta kama Emmanuel Dike Chidiebere, wanda ake zargi da hannu a cikin jerin sa ido na hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka wato FBI, da laifin haɗa baki, zamba da kuma karkatar da kuɗaɗe. To kada dai ku sha'afa, labaran kuke sha daga nan Guarantee Radio da ke nan birnin Kano. Za ku iya sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya akan www.guaranteeradio.com. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku game da labaran a shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Guarantee Radio Kwai FM Kano. Kuna kuma da damar sauke manhajar mu a wayoyinku. Da suka hada da muggan ƙwayoyi da makamai ba. Wakilin ƙananan hukumomin Wurno da Raba a zauren majalisar wakilai ta ƙasar nan, Honorable Ibrahim Al-Mustapha, ya bayyana tabbacin da yake da shi akan jam'iyyarsa ta APC na karɓar mulkin jihar Sokoto a shekara ta 2023 da ke tafi. Honorable Al-Mustapha ya faɗa wa manema labarai a Abuja cewa jihar Sokoto ta jam'iyyar APC ce. Ɗan majalisar ya kuma nuna farin cikinsa da samun nasarar shawo kan rikicin shugabancin jam'iyyar da ya ɓarke a jihar ta Sokoto tun bayan gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar ta APC na matakin jihohi. Wanda a ƙarshe kotu ta cikin hukuncin da ta yanke a ranar Juma'a ta tabbatar da Alhaji Isa Sadiq Achida A matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar, wanda aka kuma rantsar da shi a matsayin shugabanta a jihar ta Sokoto. To har yanzu a ɓangaren siyasar, wato sanatocin Arewa ƙarƙashin ƙungiyar Alherin Sanatoci shiyar Arewa, wato NSF, ta bayyana kaɗuwarta da nuna fushi kan harin da 'yan fashin daji suka kai wa matafiya a jirgin ƙasa ɗauke da matafiya daga Abuja zuwa wato Kaduna a daren Litinin ɗin da ta gabata, tare da roƙon sojojin ƙasar nan da su ƙara sabunta dabaru domin da ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma. Shugaban ƙungiyar kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Aliyu Magatakarda Wamakko, ya ce harin da ɓata garin suka kai wa matafiyan wani babban ƙalubale ne ga 'yan ƙasar nan da su kansu jami'an tsaro. Sanata Wamakko, wanda yake shugabantar kwamitin tsaro na majalisar dattawa, ya ce adadin yawan rayukan 'yan ƙasar nan da ake rasawa sakamakon matsalar tsaro abu ne da ya kamata a gaggauta ɗaukar mataki a kai domin kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wato ya kira taron shugabannin hafsoshin tsaro na gaggawa domin tattauna matsalar sakamakon ƙazamin harin da 'yan bindiga a ƙasar nan suka kai akan jirgin fasinjar da ke zirga-zirga tsakanin Kaduna zuwa Abuja, wanda ya sanadiyar kashe mutane bakwai da kuma jikkata wasu da dama. Rahotanni sun ce shugaban ya bayyana ɓacin ransa da lamarin wanda ya kai ga rasa rayuka. Ya kuma buƙaci hafsoshin tsaron da su ƙara ƙaimi wajen murƙushe 'yan bindigar da ke zafafa hare-haren su a wannan lokaci. Shugaba Buhari, wanda ya buƙaci kuɓutar da duk fasinjojin da aka sace da kuma tabbatar da ganin an hukunta waɗanda suka aikata laifi, ya kuma baiwa hafsoshin tsaron umarnin harbe duk wanda aka gani yana ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 ba tare da izini ba. Shugaban ƙasar ya ce ba za su lamunce yadda wasu ke hana jama'a zaman lafiya ba, kuma kamar kowane ɗan Najeriya shi ma ya kaɗu da wannan hari, wanda shine irinsa na biyu wanda ya kai ga rasa rayuka da kuma jin raunuka. Kafin dai gudanar da taron, shugaban rundunar sojin ƙasa Laftanar Janar Faruk Yahaya ya garzaya jihar Kaduna inda aka samu haɗarin domin ganewa idan su halin da ake ciki, inda ya umarci dakarunsa da su gaggauta kuɓutar da waɗanda 'yan bindigar suka sace. Tuni shi ma mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya ziyarci birnin Kaduna domin dai ganewa idan nasa halin da ake ciki, tare da ziyartar fasinjojin da suka samu raunuka sakamakon ƙazamin harin. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo da sauran ministocinsa sun yi shiru na minti ɗaya domin nuna juyayi kan harin da 'yan bindiga suka kai a jirgin ƙasa da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna ranar Litinin da daddare. Sun da yi tsit ne yayin zaman majalisar ministoci a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, babban birnin ƙasar nan. Sun yi addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka mutu. Harin da ya yi sanadin mutuwar akalla mutane takwas, yayin da fiye da mutane 20 suka jikkata kuma suke jinya a wasu asibitoci da ke Kaduna. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi tir da kai harin, kana ya buƙaci jami'an tsaro da su ƙarfafa ayyukansu na kare rayukan 'yan ƙasar nan. Idan muka ƙetara tsallake, jagoran sojojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya naɗa sabbin shugabannin jami'o'in ƙasar guda 30. Ya ɗauki matakin ne bayan ya yi amfani da wata dokar soja inda ya ruguza kwamitin amintattu na jami'o'in. Tun a watan Oktobar 2021 da yake amfani da dokar soja bayan sun kawar da gwamnatin riƙon ƙwarya da Firaminista Abdullah Hamdok yake jagoranta. Farfesoshi a jami'ar Sudan sun ce za su soma yajin aiki domin bijirewa wannan mataki, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Kamfanin ya ambato shugaban jami'ar Khartoum yana bayyana matakin Janar Burhan a matsayin wanda bai halasta ba. Jami'o'i da makarantu na cikin 'yan gaba-gaba a zanga-zangar da ake yi domin dai kyamar mulkin soja a ƙasar Sudan. A dai ƙetaren, sojojin Ukraine sun ce suna da shakku a sanarwar da Rasha ta yi a ranar Talata cewa za ta janye dakarunta daga biranen Kiev da Chernihiv da suka yi wa ƙawanya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sake nanata gargaɗi ga Amurkawa da kada su yi gigin zuwa ƙasar Rasha. Sabon gargaɗin na Talatar da ta gabata ya ce da gangan jami'an tsaron Rasha za su iya fito da ɗan ƙasar Amurka su illata shi a wani mataki na huce takaici daga manyan matakan ladabtarwa da Amurka ke ɗauka Akan mahukuntan Moscow biyo bayan mamayar da suka yi wa ƙasar Ukraine. Wannan na zuwa ne a yayin da jakadan Ukraine Sergiy Kyslytsya ya shaidawa kwamitin sulhu na MDD cewa kawo yanzu Rasha ta yi asarar sojoji sama da 17,000 tare da wasu ɗaruruwan tankokin yaƙi da suka suɓuce mata, biyo bayan turjiyar da mutanen Ukraine ke yi wa kutsen da fadar wato Kremlin take yi musu. Har yanzu daga ƙetaren dai, wani Bafalasɗini ɗan bindiga ya harbe mutum biyar a wajen birnin Tel Aviv na Isra'ila a hari na uku irinsa mafi muni da aka kai a ƙasar a cikin mako guda. Lamarin ya faru ne a Bnei Brak, ɗaya daga cikin yankunan da Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi suka fi yawa. Wani ma'aikacin agaji ya ce 'yan sanda sun harbe maharin. An tsaurara tsaro a yankunan Isra'ila bayan kai hare-hare a ranakun Lahadi da Talata na makon jiya, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane shida. Firaministan Isra'ila Naftali Bennett ya gudanar da taron gaggawa na tsaro da jami'an tsaron ƙasar tare da jami'an za su wato fatan jami'an za su sake ganawa a yau Laraba. Yanzu kuwa sai jerin rahotanninmu na musamman, farawa da rahoton kasuwanci.
A ɓangaren labaran kasuwanci da tattalin arziki, za ku ji cewa Bankin Duniya ya ce rage fatara ya tsaya cak tun a shekarar 2015, inda 'yan Najeriya da dama suka faɗi ƙasa cikin shekaru masu yawa. A cewar bankin da ke birnin Washington DC, a nashi harsashen adadin talakawan Najeriya zai kai miliyan 95.1 a shekarar 2022. Ya bayyana hakan ne a cikin rahoton sa mai taken "Makoma mai kyau ga ɗaukacin Najeriya a shekarar 2022 domin a tantance talauci." Ƙididdigar mafi kyau daga tsarin da aka yi a baya ya nuna cewa yawan talaucin a duniya ya kasance kashi 42.8 a cikin shekarar 2010, ya haura ganin yadda Najeriya ke saurin karuwar al'umma. Rahoton ya kuma bayyana cewa annobar cutar COVID-19 ta sake tura ƙarin 'yan Najeriya cikin talauci fiye da miliyan 5 a shekarar 2022, amma sakamakon annobar harsashen ya ƙaru zuwa 'yan Najeriya miliyan 95.1. Mai rahoto Maryam Ibrahim Aliyu a labaran Garanti.
To Maryam Ibrahim Aliyu, sannu da ƙoƙari. Yanzu kuwa domin jin ababen tarihin da suka taɓa faruwa a makamanciyar wannan rana, ga wannan rahoto.
A ababen tarihin da suka taɓa faruwa a makamanciyar wannan rana ta 30 ga watan Maris, amma a shekara ta 1492, Sarki Ferdinand da Sarauniya Isabella suka sa hannu kan dokar korar Yahudawa daga ƙasar Spain. Haka kuma a makamanciyar wannan rana ta 30 ga watan Maris, amma a shekara ta 1981, John W. Hinckley Jr. ya harbi shugaban ƙasa Ronald Reagan tare da ji masa ciwo a garin Washington DC. Kazalika a shekara ta 2003 aka samar da dokar hana shan tabar sigari a ɗaukacin wuraren aiki da shagunan cin abinci a birnin New York, wanda hakan ya zama kamar matsawa wasu. A ƙarshe a shekara ta 1976 dubban 'yan Falasɗina suka yi zanga-zanga suna ƙalubalantar Isra'ila akan yankinsu. Zanga-zangar sun saba yin ta duk shekara da suna kiran ranar da ranar ƙasa. A wannan zanga-zangar 'yan sandan Isra'ila suka kashe mutum shida da jirkata mutane da dama. Umma Kamilu Mai Skeli a labaran Garanti.
An gaida Umma Kamil Mai Skeli, sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa a daren yau da yardar Allah, garin Kano zai kasance cikin washewar sararin samaniya da gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 26. Jihar Zamfara da yardar Allah, yanayin nata zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 27. Jihar Katsina da yardar Allah, ita ma yanayin nata zai kasance da gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 26. Yobe da yardar Allah, yanayin nata zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 27. Jigawa da yardar Allah, yanayin nata zai kasance cikin washewar sararin samaniya da gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 26. Garin Abuja da yardar Allah, yanayin nata zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 31. Lokoja da ke Kogi da yardar Allah yanayin nata zai kasance da gajimare bisa ma'aunin Celsius 32. Jihar Legas da yardar Allah yanayin nata zai kasance da gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 33. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Riyadh da ke Saudi Arabia yanayin nata zai kasance da gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 23. Washington DC da ke Amurka ita ma yanayin nata zai kasance da gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 12. Maryam Isaac Yakub a labaran Garanti.
To da rahoton na Maryam Isaac Yakubu muka karkare labaran, sai dai kafin mai sallama kun ji cewa Majalisar Zartaswar Jihar Kano ta amince da ƙudurin kafa hukumar bunƙasa ma'adanai ta jihar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu makarraban gwamnati sun yi shiru na minti guda domin nuna juyayi kan harin da 'yan bindiga suka kai a jirgin ƙasa da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna. Daga ƙetare kun ji cewa jagoran sojojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya naɗa sabbin shugabannin jami'o'in ƙasar su 30. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 zangon FM ƙarƙashin jagorancin Zakari Yusuf. Sai editan wannan rana Abubakar Sadiq Jibril da tallafin Idris Othman Alhassan Rijiyar Lemo da ya dafa da fassarar labaran. Maryam Jamil Baba tare da Rabiu Ahmad Kofar Mazugal suka sadan da ku. Sunana Gidado Sidi Mustapha Karaye nake cewa sai an ku.